Ɗaurin ɓoye kashi na 12, Safiya Abdullahi Musa Huguma, har ila yau daga taskar Ɗan Hamza. Tana ƙoƙarin hakan kuwa Ummi ta ce, "Ina jin ka, ya aka yi, me ya faru?" Ta tambaye shi kai tsaye kamar dama ya gaya mata za su yi wata magana mai muhimmanci. Murmushi ya cikin jin daɗi da farin ciki har cikin ransa. Mahaifiyar shi ta karance shi tsaf fiye da kowa a duniya. Aisha ce ta faɗo masa a rai, a hankali fara'ar fuskansa ta ragu, ya motsa bakinsa ya dubi amminsa ya ce, "Ban san ta ina zan fara baki labari ba ammi. Matar aure aka bani, ban san me zan ce ba." Abin da ya iya faɗa mata kenan saboda shi kanshi bai san ta ina zai fara ba. Idanunta ta saka cikin nashi tana kallon shi saboda yadda ta ji maganar tashi wani irin bambara kwai. Tana tunani ta yaya hakan ya faru, to ko ma dai menene ta sani cewa zai mata bayani. Hakan ba zai taɓa yin wani abu ba tare da ya zo ya mata bayani ba, ko kuma ba zai abin da ba daidai ba wadda zai haifar wa ɗanta damuwa ko kuma da na sani. Zamanta ta gyara tare da ƙoƙarin fahimtar ɗan nata kamar yadda al'adarta yake, ba ta yankewa kowane ɗanta hukunci kai tsaye. Murmushi ne a fuskanta. Matar aure a ina? Ka ji gorin Haidar kenan. Murmushi ya ɗanyi tare da tura kwanon abincin gefe. Ba mai yawa ya ci ba. Zaka Hajiya Ammi, za ki iya tuna alhajin da na taɓa tsintar walet ɗinsa wadda ya taɓa biya miki kuɗin aikin da aka miki shekara 10 da ya wuce? Kai take kaɗawa, ƙwarai kuwa, ya za a yi na manta da Muhammadu? Ya za a yi na manta kenan? Ai irin waɗannan mutane ba a manta su, kuma kar ka manta ɗan halak baya manta halaccin waɗannan mutane a gare shi. To a gidan shi take, shine maraƙinta. Ikon Allah, ta ambata da mamaki. A hankali ya warware mata komai, babu abin da ya ɓoye mata tun daga yadda ya ringa neman aure ta sigar ɗaurin ɓoye, ta sigar da yake tafiya matsayin talaka, zuwa neman Asma'u da ya da yadda ma Asma'u ta maida mu'amalar su ya kasance, sai kuma yadda ta ƙulla lamarin shi da Aisha, inda ya zo ya bata labarin rayuwar Aisha tas kamar yadda ta bashi. Sun jima yana bata labari. Ta jima Ammi tana jinjina kai, falon ya jima shiru daga shi har ita babu wanda ya ce wani abu. Labarin ya ratsa ta ba kaɗan ba tun daga kanta zuwa tafin ƙafarta. Lallai duniya idan da ranka za ka sha kallo, idan kana da rai babu abin da ba za ka gani ba. Tsawon mintuna Ammi ta ɗauka kan ta dube shi. Ko da baka karɓi aurenta ba, ko da baka da niyyar aurenta a zuciyarka, ni a matsayina na mahaifiyarka na amince da ita kuma na karɓi auren. Haka zalika kuma a matsayina na mahaifiyarka ina mai baka umarni ka aure ta, Khalifa. Allah ne kaɗai ya san manufarsa da ya dawo da silar haɗuwarka da ita ta wannan sigar. Mai yiwuwa Allah ne ya turo ta cikin Allah ne ya tura mu cikin rayuwarta. Aurenta shine hanya guda ɗaya tak da za ta zamo abin da ya kamata, ba za ta samu damar sauya ba za su samu damar sauya mata rayuwa ba kamar yadda Asma'u ta so. Ta yi magana cikin lafazin da ke nuni da har ranta har ƙasan zuciyarta take furuci. Wani irin tausayi da ƙauna ne na Aisha yake ratsa ta da duk ɓargo da jijiya da ƙashin jikinta. Duk mutumin da ya fuskanci rayuwa irin wannan abin a tausaya masa ne, kuma a dube shi, a dubi lamuran shi, sun taɓa ɗanɗana rayuwa kalar wannan ba za su taɓa mantawa ba. Kanshi yake jinjinawa, shi kanshi yana jin wani yanayi a zuciyar shi tamkar haɗuwar shi da Aisha daga Allah ne kawai ya haɗa su. Tamkar Allah ne ya tsara masa komai domin ya sama wa rayuwarta farin cikin da bata taɓa ɗanɗanarsa ba tun tasowarta. Allah ya bani ikon sauke dukkan haƙƙin mai haƙƙin da ke kaina, ya ambata. Sai dai wani ɓari na zuciyar shi na fasalta mishi yadda rayuwar auren shi zai kasance babu soyayya. Baya so ta amince wa zama da shi saboda ta samu tseren rayuwarta, ba wai don ta nutsu da hakan ba har zuciyarta. Kafin kowa ya ce wani abu a cikinsu, Zinan ne ta shigo fuskanta da fara'a. Ammi, Alhaji ya zo, tana nufin mahaifinta kenan. To maraba, ta ambata haɗi da miƙewa daga zaman da take, yayin da shi ma Khalifa ya miƙe ya sa Zinat a gaba tana bayan shi suka sauko ƙasa. Ko haka kuke kulewa ku bar gida babu kowa? Dan ba dan Zinatu na kusa ba kenan sai dai ka gaji ka koma. Yo ai wannan gwara ma da take zama a nan ɗin kuwa. Ya faɗi haka yana saɓe babban rigarsa, idonsa na kan Khalifa wadda fuskansa ba yabo ba fallasa. Idanun shi kan na kan Ammi bai ɗauke ba sai da ya ga ta zauna sannan ya ɗauke nashi idanun, inda ya samu hannun kujerar da take kai ya zauna yana sauraron gaisuwar da Ammi take masa. Barka da yamma, Khalifa ya faɗa. Waiwayowa Alhaji ya dube sa. Wato ban Ba a isa a ganka a gidan kowa ba kenan sai a naku gidan. Murmushi ne kawai inda ya wadda bata kai can ba ya kaɗa kansa yana duban Alhaji. Idan maye ya ce ya manta, uwar ɗa ai ba za ta manta ba. Alhaji har ya manta da furucinsa na ƙarshe a gare su kenan. To ni gane na zo da kaina da na ce wa Zinatu ta ce ina neman ka, kai burus ka ƙi zuwa. Alhajin ya sake faɗa yana tsare shi da ido. Yanayin aiki ne, ba kowane waje yake bari na in samu zuwa ba. Wannan ne ganin gani Allah dai ya sa ba laifi ne ba. Ya ƙarishe ta sigar gatse, gyara zaman shi bayan ya gyara babban rigarsa. Wato Muhammadu, so kake ka fi ƙarfin mu kenan? Ka ta san makin aure ƙiri-ƙiri, ka sa ƙafa ka yi fatali da sunnar ma'aiki. Kana girma shekarunka na ƙara ja, ƙanninka suna ta tasowa, ga 'yar uwanka nan na gida tana gidan nan tana ƙaunar ka, amma ko wannan bai isa ka sa ka dube ta ba. Yanzu haka ka zaɓa kenan. Murmushi yayi, abubuwa masu yawa suna yawo a kunyar kansa. Yana godiya ga Allah da komai ya kawo masa cikin sauƙi. Baiwa masu tarin yawa da shi kanshi bai san adadinsu ba ubangijinsa ya masa. Ya miƙe tsaye, hannunsa na aljihu, idonsa na kan Zinar da kanta ke sunkuye tana wasa da yatsunta. A dole wai kunya take zai sai zuba murmushi take. Ka yi haƙuri Alhaji, a haka na zaɓa. In Allah ya kai mu ranar Asabar, kwana 2 kenan masu zuwa, za a kai kuɗin aure na har da sadaki duka. To shi kenan. Baki ya soma buɗewa yana jin zallar farin ciki. Ga tunaninsa komai da ya faɗa ya faɗa tsakaninsa da Zinatu ne, amma maganar da Khalifa ya ɗora da ita a lokacin da yake yunƙurin barin falon ita ta kaɗar da duk wani nutsuwarsa, ta kuma sanya gumi fara karyo masa. Duk da ban sanar da mahaifin yarinyar ba, zan yi ƙoƙarin shaida masa yau zuwa gobe insha Allahu. Daga haka ya fice ya bar cikin gidan cikin ruɗani. Wayyo Allah, wannan takaitacce kenan. Oh Muhammadu. Shiru ne ya ratsa falon kan daga bisani kukan Zinat ya karaɗe falon ɗin. Kuka take mai sauti, sai raba ido take tsakanin mahaifinta da Ammi. Hakan ne ya ƙara tunzura Alhaji wadda yake ƙoƙarin share gumin da ke goshinsa, ya miƙe cikin bambami yake cewa, Zinat, tashi mu tafi, tashi na ce, maza maza tashi mu tafi. Mu za a yi wa wulaƙanci, a ci mana mutunci, mu za a nuna wa ƙiye ƙaryar arziki. Daɗin abin ai tun kafin a yi daren akwai kwandi. A tausashe an muke duban sa. Haba Bashir, abun bai kai haka ba fa, dan Allah ka zauna mana. Na zauna na yi mai hajiya, na zauna na yi mai hajiya a'i, me zan zauna in ji? Cewa fa a gaban ki ya faɗi komai, baki dakatar da shi ba. Ina tsammanin ma da haɗin bakin ki kuka yi haka saboda kada ya auri yarinyar mu. Babu komai, shi yasa zumunci ya shiga halin ni'yasu, dole zumunci ya lalace. Tashi ki tashi mu tafi, kada ma a kai haka. Kada kai Ammi take cikin ƙasar zuciyarta tana mamakin kai kawo na maganganun Alhaji da yake yi. Duk da haka ta danne. Ka yi haƙuri dai, duk da haka ka bar min Zinatu. Me za ta zauna ta yi muku? Ai magana ta gama ƙarewa. Bayan da Ammi ba ta yi ba, amma ya ƙe ƙashe ƙasa ya ƙi. Yayin da tana zaune tana kallon su, ta rasa yadda za ta yi, ta haɗa kayanta da suka zo, ta je ta haɗo suka fice. Zuciya kawai take sakewa. Mai hali ba zai fasa halinsa ba. Lallai Khalifa shi ya san me ya gani, shi ya san me yake tunani game da mutanen nan, shi ya san me yasa shi ya ƙi amincewa da duk wata yarinyar da ke ahalinsu. Khalifa ne ya sake dawowa falo cikin harara. Ammi ta harare shi, murmushi kawai yayi, ya tako inda take ya zauna haɗi da kwantar da kansa a ƙafarta. Lokacin da ya ga tana hararen shi, ya san ya aikata mata laifi ne. Ka ji daɗi kenan ko da ka haɗa ni da ɗan uwan mahaifinka? A gabanta ya ƙara dariya tare da kuɓuce masa kan gwiwoyinsa, ya durƙusa ya kama hannunta. Ki cire duk wata damuwa da yake fuskanki dangane da waɗannan mutanen, Ammi. Kin daɗe da sanin cewa babu wani abun da za ki yi ki fita daga wajensu. Allah shine shaidarki, mutane masu adalci su ma sun shaida da haka. Mutane masu gaskiya sun san gaskiya, banda ke Ammi. Da wata ce wallahi ko kallon su ba za ta yi ba, bare ta jibanci lamarin su ko kuma ta dube su. Haba dan Allah, ba zan iya auren kowace yarinya da ta fito daga zuri'ar mu ba, ko daga sama ta faɗo kuwa. Ki yi haƙuri, kar ki tambaye ni dalili, saboda duk duniya kin fi kowa sanin dalili. Ki manta da su da lamuransu, ki ci gaba da abin da kika ga zaki iya, shine daidai har a gaban mahaliccin mu, shine daidai. Shiru ta yi tare da tunani.
Babu shakka duk maganar da Khalifa ya faɗa haka take, tana kan hanya. Ita kanta ta fi kowa sanin wuyan da ta sha da shi kafin ya ci gaba da mu'amala da dangin mahaifin nashi, amma a yanzu za ka rantse da Allah ba komai tsakaninsu, ba su aikata musu komai ba. Dan in dai ta ammi ne da ta ba da umarni ya zara ya yi abu zai cika duk wuyar shi. Yanzu ina kayan abincin da za a kai wa babban naka? Wannan maganar an gama ta, Haidar kawai nake jira ya zo ya kai. Ya yi magana tare da duban idanunta. Yanzu jibi za a je gidan su yarinyar kenan? Insha Allahu amme, ina son mutanen nan, zan ƙyale su ne da yaran su. Ko da kika ga Zinat ta tafi, ina mai tabbatar miki da za ta dawo. Ko bata dawo nan zuwa nan ba, za ta riƙa zuwa. Sannan ta buɗe baki, shikenan. Allah ya sa alkhairi, ya sa a yi asa'a, ya kaɗe fitina. Sai ka gaya wa duk wanda ya dace, kada wani ya ji daga sama ya yi ƙorafin bai sani ba. Ko sun zo mota ɗaya zan ba da, sauran su je a motar haya. Har yau bana da komai sai rufin asirin Allah. Da shi zan ci gaba da neman aurenta in har za ta iya zama da ni a haka. Dariya Ammi ta yi. Khalifa kenan, ya fita daban da matasan zamani, matasan da suke neman kayan aro da za su sanya a riƙa musu kallon masu arziki, su yaudari yarinya su aure ta. Yau gashi duk wani abin da ake buƙata yana da shi, ɓoye su yake yana mai da kanshi ruwa da zubin makaskanciyar rayuwa. Bai bar falo ba sai da Haidar ya zo ya miƙa masa saƙon da za a kai wa abincin wadda za a kai wa duka. Ya fice zuwa gidan babban wan mahaifinsa don su yi maganar zuwa gidan su Aishatu. A daren kuwa washe garin Daɗi ya kira Momi Sa'ada ya sanar mata zuwan masu neman auren Aisha. A zahiri ta nuna jin daɗi da farin ciki, a baɗini baki kawai ta taɓe. Madadin ta gaya mata ta yi musu tanadin abin taɓawa kamar yadda aka yi wa masu neman auren Asma'u, ta ja baki ta tsoke, ta ƙi ma shaida mata bare ta yi ƙoƙarin yin wani abu. Asma'u ne da ta gaya wa. Dariya Asma'u ta yi tare da cewa, to dama momi, me za a ba ma waɗannan mutane? Na san yadda ɗansu yake, su ma haka suke, ƙila ma gwara shi sau dubu da a kansu. In ki shirya, kina da gagarumin biki, dan wallahi tun yanzu ma ki san ya zaki yi da Daɗi, kar ma ya ce wai zai haɗa mana biki, don bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Ehe, fuskanta da murmushi tana hararanta. Ita ma har ga Allah ta fi so a bar bikin autanta ita kaɗai su raƙashe, ba za ta yadda a haɗa musu biki da Aisha bai jawo musu zubewar mutunci. Sai ki gaya wa daɗin naku ai. Buga ƙafa kawai ta yi tana duban momi. Allah momi, idan ya ce zai haɗa mana biki, fasawa zan yi. Zan sa wa Sweet Hamid, zan masa bayani cewar Daɗi ya ƙara wata ɗaya ko biyu, ai dai dole ya haƙura. Ki kwantar da hankalinki, babu mai haɗa muku biki. Tsalle ta ta rungume momi, sai momi na dariya suka sa baki ɗaya. 11 na safiya tana kicin tana haɗa breakfast inda Asma'u take so ta fita da shi da safe. Bata san ma cewar yau ne za a zo neman aurenta ba. Ta riga ta bayar da cewa Khalifa ya yi tafiyarsa ne abinsa. Ta yi imani babu wanda zai iya zuwa ya ji labarinta har ma ya tsaya wani waye. Asma'u wayayya ce mai kyau, ga Asma'u da yake so, nasaba da dukiya, sannan ya zaɓe ta. Hakan ma ya fi mata, zuciyarta ta fi samun nutsuwa. Bata san yaya lamarin zai kasance ba idan ya karɓi aurenta ba. Aurenta ta yaya za su zauna bayan babu wata kalmar da ta jibanci soyayya da ya shiga tsakaninsu? Ba su taɓa zama sun yi magana mai taken fahimtar juna tsakaninsu ba. Ba su suka zaɓi juna ba, babu wanda ya san kowa daga cikinsu tun daga halayya zuwa ra'ayi. Wannan gambizar da mai za ta yi kama? Tafiyarsa tana jin sa cikin maslaha ce, shine kawai maslahar rayuwarsu duka gabaki ɗaya. A duniyarta a yanzu ta zurfafa cikin karatunta, shine kawai burinta. Ko sau ɗaya ba bata ɗarsa wa kanta tunanin aure ba. Wannan ne ba ta dama ta baiwa kanta cewa sai cikakkun mata masu abin da za su iya tutiya da shi. Ita kan me take da shi, me ta mallaka? Tana ma ji da tulin matsaloli da suke neman sheƙe rayuwarta da su su kai ta kushewarta wadda har yau bata samu magani ba. Tana cikin sake-saken nan ta ji momin in ci motsi, ta juya. Momin sai ta shigo da girmamawa ta gaishe ta kafin ta juya ta fice inda ta ɗauki ba ta ɗauki komai ba. Daɗi ke maganar baƙi sun iso, a kawo musu abin taɓawa. Ta shigo ta rasa me za ta yi. Aisha za ta roƙa ta rufa mata asiri ko kuma yaya? Ita dai bata san me ake ciki ba. Daga bisani kawai sai ta ga Ɗaya daga cikin masu aiki ta shigo ta shirya lemuka da ruwa kan faranti ta fita da su. Ita ma tana gama haɗa break ɗin nan ta ɗiba zuwa dining ta soma shiryawa. Tana tsakiya da gyara ta ji muryar Daɗi na shigowa falo, da alama waya yake. Takun takalmar Asma'u ne ya karaɗe falo. Kai tsaye ta nufi dining ta ja kujera ta zauna tana duban Aisha, fuska ƙunshe da fara'an da bata san na meye ba. Kallo ɗaya Aisha ta yi ma fuskanta ta ɗauke kai, amma tana jin fargaba game da hakan ɗin bata gamshe ta ba. "Me kika dafa?" Ta yi magana tana latsa wayarta. Bata ce komai ba ta buɗe kwanukan, sai dai da ta gani ta kai dubanta gare su ta ce, "Zuba min da sauri, fita zan yi." Faranti ta jawo ta zuba mata daidai lokacin da Daɗi ya gama waya suna magana da Momi. "Mun gama, har ma sun tafi." "Nawa suka kawo?" 30,000 ne, Daɗi ya faɗa yana ciro kuɗin da suka kawo daga aljihunsa. Sanyi ne ya ratsa Momi. A baɗini tana jin cewar lallai Allah ya yi wa ɗiyarta gyaɗar dogo, yayin da a zahiri ko cunkushe fuska ta yi tare da cewa, "Haba Daɗi, ya za a yi ka ba da auren yarinya akan 30,000 kamar wata atamfa? Sai ka sa su je su zage mu su ce muna sane ai." "Babu komai Sa'adatu, albarkan auren ake nema ba tarin dukiya ko kuma kyale-kyale ba. Yaron yana da duk wani nagartan da za a iya bashi auren kowace yarinya, wannan kaɗai ya isa, na yaba da shi. Amma Aisha Indo a 30,000? Kai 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 kai, haba haba haba." Momi ta yi furucin ne ƙarshe, furucin ƙarshe sannan ta ankara. Mummunan faɗuwa gaban ta lokacin da Asma'u ta bushe da dariya tana neman ƙwarewa da farfesun da take ɗiba na cokali tana sha. "Wai 30,000 kuɗin takalmi na? Lallai kuwa, lallai kuwa, lallai kuwa, wa ya ga 30,000? Ni ma zan kai wa budurwata Maryam 30,000 a bani ita mu gani." Asma'u ce ta yi magana tana dariya ƙasa-ƙasa don kada Daɗi ya jiyo ta. Sosai jikin Aisha ke rawa jin abin da bata tsammata ba, bata shirya masa ba, wai shi aure, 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 aure a wannan lokaci? Wani irin mutum ne shi da ya amince zai aure ta a haka? Abincin da bata gama zubawa ba kenan ta sabe ta sake cokalin nan ta yi ɗakin ta. Kuka ta yi ba kaɗan ba a bakin gado. Tsoro da firgici ne suka kama ta. Tunanin makomarta take, yaya rayuwarta zai kasance mata, yaya zai sake juya mata. Aure a yanzu babu soyayya a karo na biyu, aure babu sanayya a karo na biyu, aure babu sabo, aure babu fahimtar juna. Wani irin zama za su yi? Wani irin zama za su yi a wannan aure? Yaya za ta kasance? Abin da take ta tunani a ranta kenan. Wayarta ta jawo, tana buƙatar ta samu aminiyar ta, abokiyar shawararta, fiye da kullum da take kira ba ta samun ta a ragowar kwanaki. Yau din ma dai da ta kira a haka ake gaya mata layin a kashe yake. Jikinta a sanye ta ajiye wayar, ta kura mata ido, bakin ta fal da addu'ar neman yayewar kunci da haskakuwar lamuranta baki ɗaya. Wannan kenan. Tun a safiyar ranar da bata sake saukowa falo ba bare ta leƙo wajen gidan, tana nan naɗe kan gado, sallah ne kaɗai ke sauko da ita, in ta gama ta koma ta sake kwanciya. Ƙaran buɗe ƙofar ɗakin ta ne yasa ta ɗago kanta ta dubi bakin ƙofar. Inna Laraba ce ta miƙe tana zauna bakin gado, fuskanta da murmushi tare da nuna mata zumuɗi ta sauko daga gadon ɗin. "Inna, yaushe kika dawo?" "Ban wuce minti 30 a cikin gidan nan ba, komawa zan yi, zan sake magana." Ta yi magana da murmushi tunda babbar 'yar Momi cuta aka kai. Inna Laraba take can gidan ɗin. "Gidan 'yar Momi aka kai ne, ba ƙaramin kewarki ne ba Aisha." Ita ma Aisha ba ƙaramin kewanta ta yi ba, don kusa ita kaɗai ce take zama ta yi hira da ita a cikin gidan saboda yadda Inna ke janta a jiki tare da nuna mata ƙauna. Haka zalika jininsu ya haɗu sosai da Inna. Gaishe ta ta fara, yayin da Inna ta amsa da cewa, "Baƙo gare ki fa ƴata, ina jin sirikin namu ne ya zo. Baki na har kunne, na zo na tarar da abin alkhairi, Ubangiji ya sa abokin arzikin ki ne." Kanta a sunkuye, jikinta a sanye ta amsa, "Tashi ke maza ki je don Allah, idan ban koma ba kafin ki gama sai mu gaisa sosai." "To Inna." Tana faɗar haka ta miƙe ta fice ta bar ta tsaye gaban kayan sawarta tana neman hijabi. Ba dan ba bata ga hijabin ba, haka kawai jikinta yake mata wani irin muguwar mutuwa da fargaban da ya cika mata zuciya. Za ta fice falo ta koma kicin ta ƙofar baya ta haɗo masa lemo da ruwa ta da kofi ta wuce. Daga nesa ta hango shi ya ba wa ƙofar shigowa baya, kafarsa ɗaya yana saman kujera, ɗaya kuma na ƙasa. Ba za ta iya hango abin da yake ba, amma dai a duke yake, gwiwar hannunsa kan gwiwar kafarsa. Hannu takowa ta yi, idanuwanta na kan shi, gabanta na faɗuwa, duk da nisan da ke tsakaninsu ya ragu.
Assalamu alaikum. Ta yi sallama tana tsaye daga bayan shi, kanta na kallon ƙasa. A nitse ya sauke ƙafafun shi, ya waiwayo inda take, ya dube ta sau ɗaya, sannan ya amsa sallamar yana nema wa kanshi wajen zama. Bata motsa ba sai da ta tabbatar ya zauna, sannan ta ɗora farantin, ta buɗe robobi ruwan nan ta zuba masa ruwa, lemu ma ta zuba masa, ta ja kujeran ta baya ta zauna. Ina yini? Ta furta a hankali cikin sanyin muryarta da zaka zaci da gayya take yin ta. Idanunsa ya ɗauke daga kan kofunan ya maida su kan fuskarta da take kallon ƙasa, ya amsa mata da lafiya lau. Daga haka shiru ya biyo baya. Ya zuba mata idanu yana karantar yanayin da take ciki, tausayinta na ratsa zuciyar shi. Ya dinga kwatanta a ce ƙaramar ƙanwarsa ce wannan haka a gabansa ta fuskanci rayuwar da wannan ta fuskanta da ta bashi labari komai ko kuma take fuskanta. Har ina ya tuno abubuwa har kwanan gobe bai manta da ita ba, bai manta da yadda ta tafi ta bar su ba, tabon yana nan a zukatansu bai goge ba. Duk da bata kalle shi ba, haka kawai jikinta ke bata, idanunsa a kanta suke, tunda dai bata taɓa ganin namijin da yake mata ƙwarjini da cika mata wuri irinsa ba. Bata san yaushe ya taso ba, sai dai tsintarsa da ta yi kan teburin da ke gabanta, sarƙafe hannunsa cikin na juna. Tazaran da ke tsakaninsu ba ta da yawa, wadda ya sanya zuciyarta ya soma bugawa da sauri-sauri, don kaf rayuwarta ba za ta iya tuna sanda ta zauna haka da namiji tsakaninta da shi da ƙaramar tazara haka ba. Bata san yaushe ya ƙariso ba, tazaran da ke tsakaninsu ba shi da yawa, wadda hakan ya sa zuciyarta ya soma bugawa da sauri da sauri, don a rayuwarta ba za ta iya tuna haka ba. Kamar ya karanci zuciyarta ya sake ja baya, ya ba da wata tazarar tsakaninsu. Ban san da sunan da zan dinga kiranki da shi ba, saboda sunanki sunan mahaifiyata ce. Ya yi magana da nutsuwa, shiru ne ya biyo baya kamar yana jiran ya ji abin da za ta ce. Haka kuma ita ɗin ma bata ce komai ba saboda ba ta da abin da za ta ce. Tsawon saƙonni ya ɗora da cewa, sai kika ji an kawo kuɗin aurenmu ko ba tare da na sanar miki ba ko kuma na nemi shawari ko jin ra'ayinki. Ya sake furtawa still idanun shi na kanta. Yanzu ma shiru tai ba tare da ta ce komai ba baya ga motsi da ta yi na gyara zama. Duk da dai ban ji ta bakinki ba, amma dai na san bai ɓaci ba. Idan za ki iya auren mutum irina, za ki iya faɗa saboda kina da ‘yancinki. Kin ganni ni fa talaka ne, bana da komai sai rufin asirin Allah. Ni ba mu ba masu kuɗi ba ne, a haka zalika dai ni ɗin ba wani ba ne. Na ga ba irin mu Asma'u take son ta aura ba, ban sani ba ko ke ma kina da ra'ayi irin nata. Asma'u, Asma'u kace, kana magana ne akan yara masu gata, yara masu nasaba, yara masu kuɗi, yara masu kyau. Da a ce ke ma duka kina da waɗannan zubin da kika lissafo, zai iya zuwa daidai da nata kenan. Ya tari numfashinta ba tare da ya bari ta gama ida maganarta ba. Rufin asiri da mutunci shine biyan buƙatar duk wata ƴa mace da ta san ‘yancin kanta. Da a ce ina da ‘yancin zaɓar kalan mijin da nake so, to miji na gari zan roƙi Ubangiji. Har cikin zuciyarsa, har cikin tsakiyar zuciyarsa kalamanta suka sauka. Ya ji maganganunta sun burge shi ƙwarai, yayin da yadda kalmar ta ke fita a tsare kaɗai yana bayyana masa tsantsar nutsuwa da Allah ya mallaka mata. Sai ya ji yana son hirar nan nasu yayi tsayi, saboda haka ya ce, bayan kin samu miji na gari, alal misali, za ki iya zama da shi ko da ba ku taɓa soyayya ba? Shiru tai tana juya tambayar tasa. Ita dai baki ɗaya soyayya ba matsalar ta bace, abinda ta sani shine mutunta juna, tausayi da jin ƙan juna, ƙauna ta haƙiƙa take buƙata daga mijinta. Ina ma za ta samu hakan? Tana ƙiyastawa a ranta, soyayya Allah ne yake jefa ta a zukatan bayansa, duk da ban ɗanɗana ta ba, amma dai na san da haka. Tunda na samu soyayyar Amina, shikenan. Labarin da aminiyar ta bata sun zamo daidai kenan, sun zamo haka. Amma mutunci da karamci, sanin kima suna daga cikin jigon da yake riƙe zaman tare daidai. Bai san lokacin da murmushi ya suɓuce masa ba. Ta iya magana ta hikima kuma taƙaitacciya, kana kuma dunƙulalliyar da take isar da saƙo mai girma a ƙaramin lokaci. Humaira, zan riƙa kiranki da Humaira idan babu damuwa. Daga lokacin da aka ɗaura mana da aure kuma, sunanmu ya zamo miji da mata a idon duniya. Katse shi ta da cewa, ina mamaki ta yadda za ka iya aure na.
Ya girgiza kai kawai tana dubansa. Kada fa ka yaudare ni, kada ka yaudare ni, ka yaudari kanka. Ba aure na zaka iya ba. Ƙaramin murmushi yayi ya ce, ni da ke gabaki ɗaya lamarinmu a hannun Ubangiji yake, ba mu san yadda zai kasance ba. Ban taɓa kawo ki a cikin ƙaddarata ba, kamar yadda ke ma na san baki san da haka ba. Ba zan ɓoye miki ba, mahaifiyata ta yi min izini, ta bani umarni cewa na aure ki. Na tabbata ta hango babban abin da mu kanmu ba za mu hango shi ba ne daga ni har ke. Shiru ta yi tare da jinjina ƙarfin hali da jarumtaka irin na mahaifiyar tasa. Ita a karan kanta, hankalinta da shekarunta da iya abin da take gani da hange na uwa. Uwa yana nufin wani abu ne mai matuƙar girma da tasiri a rayuwar duk wani abu mai rai da ya kasance yana da uwa. Duk da cewa ita ɗin bata san da haka ba, amma ta san ita ɗin ba ƙaramin abu ba ce. Za ki iya rayuwa da talaka, ya sake faɗa yana katse mata tunani. Za ki iya auren talaka kuma ki rayuwar aure da shi, ya katse mata tunaninta. Wace ce ni ɗin? Hajiya ce ke mana, ya yi magana da murmushi, bata san lokacin da murmushi ya subuce mata ba kan fuskanta. Abinda ta jima rabonta da shi, sai kuma ta mai da fuskanta ta gimtse. Ya miƙe tsaye tare da zuba hannunsa a aljihu sannan ya ce, Dadi ya saka mana rana, gashi ni kuma ban shirya ba, ban ma so ma shiri ba, kin san abinka da talaka, lefe ma kawai aiki ne a wajenmu, ga wajen zama, Allah muna gare ka, ya yi magana yana ɗaga kanshi sama. Murmushi ta yi, ita ɗin da ba kowan kowa ba, ita ne da aka cusa masa ita, Aisha da ba wani gata gare ta ba, ita ɗin ma tana ga Allah, bata ga abin da zai damu kanshi a kai ba, bare kuma wani batun lefe da wajen zama. Tana ɗaga kai suka haɗa ido da shi, ya jima yana kallonta, ya karance ta tsabba tare da ta sani ba, ya ɗauke idanunsa daga nata, yana jin tausayinta har da ɗan sanyi. Sai da ya dawo ya ɗauki lemun nan, irin lemunsa ne da yake sha ba kaɗan ba. Bara na ji ko zan iya shan kalar wannan lemun, kin san abinka da baka saba sha ba. Ya faɗa yana kurɓar lemun, bai ajiye ba sai da ya shanye sannan ya ajiye. To ni zan je gida, ba lallai ki sake gani na nan kusa ba, muna tare da ogana koyaushe, kin san a ƙarƙashin wani nake aiki. Yayi shiru yana jiran ya ji abin da za ta ce a wannan gaɓar, sai dai babu abin da za ta ce, sai dai kawai kar ka takura wa kanka. Na gode sosai, ka gaida mutanen gida. Ya yi magana hakan ɗin kuwa suka yi magana. Ita ma ta ce, to ka gaida mutanen gida, ke ma ki gaida mutanen gida. Ka gaida Hajiya, ta furta ba tare da ta shirya ba, sai da ta faɗa kuma ta yi shiru tana raba ido, kanta na ƙasa, tana jin kalmar ta yi azarɓaɓi, gabanta na faɗuwa lokacin da ta ji tsayuwarsa, zuciyarta na kuɓarta, ta cika azarɓaɓi da yawa. Za ta ji, na gode sosai, ya yi magana cikin jin daɗi da murmushi da nuna kulawar da ta yi ga mahaifiyarsa. Ina godiya a gare ku masoya, ku ci gaba da yi min haƙuri da kuma yi min uzuri. Haka zalika kuma ina nan dai ina ƙara godiya ga Ubangiji da godiya a gare ku na addu'o'i da kuke yi a gare mu baki ɗaya. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza. Cikin sati 4 Momi ta soma shirye-shiryen bikin ‘yarta, don ba zan ce shirin bikin su ba, bikin ‘yarta. Ta ɓangaren Aisha babu abin da ya dame ta, kallon ta ma komai kawai take yi a matsayin almara. Har lokacin da ta gani take koyaushe Muhammad kamar yadda ya tafi yadda take kiransa, duk da cewa a cikin ranta bata taɓa kiransa a sarari ba, zai iya janyewa shi ma, bata taɓa duba da cewa wai ba shi da komai ba ko kuma bai kai wani abu ba. Hatta katin waya bai taɓa tura mata ba, ko da na ₦5. Haka zalika duk lokacin da zai zo kayan gwanjo yake sawa, a wanke a goge, a wanke a kawo, a wanke a goge a kawo masa ya saka, ko kuma ya sayi shadda irin ready-made ɗin nan masu sauƙin kuɗi. Wata ran ya sa a taho masa da babur ya amsa daga can ƙasan layin su ya ƙariso da shi, wata ran ya sauka daga bayan layi ya zo da ƙafafun shi ya ƙariso. Bibo ƙarama ce wayar shi, kama daga hula da takalmi duka masu sauƙin kuɗi yake sakawa, babu ƙarya a ciki. Ko sau ɗaya hakan bai taɓa damunta ba, ko a fuska bata taɓa ɗaga kai ta nuna mishi haka ba, balle ta tantance. Wata ran yakan jima yana satar kallon fuskanta ko zai fuskanci wani sauyi tare da ita, to sai dai ko alama bai taɓa ganin wani abu da ya danganci haka ba. Dadi da kanshi ya zauna da Momi ya ta masa lissafi na duk abin da ake buƙata na Asma'u, tashi ga baki ɗaya ya je ya ba da da na Aisha, sai dai na Asma'u ya bambanta Abin ya ƙona ranta sosai. A wannan karo tamkar za ta yi magana, da ƙyar ta samu ta danne ta karɓi komai daga hannun shi ba ƙorafi bare nuna abin bai yi ba. A lokacin da Asma'u ke kicin tana chatting, Aisha na tsaye bakin gas tana soya mata wainar fulawa. Idan ta cire sai ta sa mata a plate ta miƙa mata. "Momi, kin fito?" Asma'u ta tambaye ta tare da cire earpiece ɗin da ke kunnenta, wadda ba komai take ji ba sai waƙe-waƙen 'yan kudu. "Na fito," ta amsa mata haɗi da jinjina kai tana ƙofar kicin. "Ya kuka yi, momi? Allah ya sa komai yadda muka tsara haka ya ba da," ta yi magana tana sauke ƙafafunta ƙasa wadda suke saman kujeran plastic chair ɗin da ke wurin. Ta kai ta ce, "Eh, haka ya bayar idanu, haka ya baku." Idanu ta zaro tana duban momi. "Haka ya bamu? Ni da wa da waye kika san yana baku? To fa, haba momi, haba momi, why, why, why komai sai an haɗa ni da wani? Wannan abin gaskiya da sake ni ya ishe ni momi, ya ishe ni, ya ishe ni, ya ishe ni." To shikenan, mu je zuwa kashi na gaba wadda shi ma da yardan Allah tare za su zo muku, ɗaurin ɓoye kenan.